لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 4 ga watan 2, watan Safar, hijira ta Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ɗin ita ce ranar 29 ga watan 7 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, wato abubuwan da ke lalata zukata. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tsere zukatanmu daga lalacewa. Karatun baya mun yi darasi na 37, yau muna darasi na 38 kenan, shafi na 36. To muna kan wata gaba muhimma jiddan, an gane ko? Wato la tafrahu ayyuhal mutrifun, ba nan muke ba? Ya ku 'yan wadaƙa, ko ka ce 'yan facaka, kar ku yi farin ciki da rayuwar da kuke ciki ta wadaƙa. Da wannan dama ko zuwa kai ka duba a rayuwa za ka ga ƙarshen baya kyau. Na ɗaya dai muka ji cewa ni'ima imtihan ne, jarabawa ce da kuma ibtila'i ko? So na biyu muka ji cewa ni'imar duniya takan sabbaba ko ta janyo kubcewan ni'imar lahira. Wannan shine inda muka tsaya ko? To yau za mu tashi darasi na uku, salisan kenan. Kafin mu ci gaba, duk wanda yake bibiya yana ganin halin da yankinmu yake a ciki, musamman jihar Zamfara, wanda kwanan nan aka yi wa mutane sama da 30 yankan rago. Wannan musiba ce, bala'i ne, jarabawa ce. Mu ci gaba da sanyawa cikin addu'a. A wasu lokuta idan bala'i ya dame mu, muka sanya cikin addu'a, sai Allah ya fara karɓan addu'anmu, muna ganin ijaba. Maimakon mu ci gaba da addu'a kuma sai mu daina. Da yawa kuma jarabawa sai ta yi me? Sai ta dawo. Ana ganewa? Waɗannan mutane da suke kisan kai, 'yan bindiga, idan sun gagari bayin Allah, ba su gagari Allah ba. Muna ganewa? Mu dage sallan mu ta dare, masu azumin nafila, masu sadaka, masu tawassuli, mu roƙi Allah Ta'ala duk wanda ya hana mu zaman lafiya, Allah ya mana maganinsa. Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Kamar kuma yadda mun sha ba da shawara, bai yiwa a gari ɗaruruwa ba za ku iya yin kuɗi kuɗi ku nema kan kuma fita ba. Dole ku nema makami. Wannan ita ce gaskiya fa, ba daɗi. Yauwa, wannan magana jami'an tsaro wai ba su so mu ce a nemi makami. To ai kun kasa tsara al'umma, gazawar ku ta bayyana. Ana ganewa? Kwanan baya mun yadda cewa mun ba da shawara idan ana ganin mafita a sulhu, a yi sulhun mana, in sulhun zai kawo zaman lafiya, don masu kisan 'yan wurin ne, waɗanda ake kashewa 'yan wurin ne. Kuma a ƙasar nan duk yadda muka yi ta fafata rigima fa, wani ba zai kori wani ba, ko ya kore sai ya dawo. Ana ganewa? Gwamnoni, musamman gwamnan Zamfara shine Dauda Lawal Dare ko? Muna kyautata masa zato, mutumin kirki ne kuma yana da kyakkyawan manufa. To babu ko shakka muna fatan zai haɗa kai da malamai da biyo hanyoyi Na yin addu'o'i. In sasanci malamai suka ba da shawara a yi sulhu, a yi sasancin, to a yi. Muna ganewa? Amma mu shawarar mu ga gwamna, ba kadai a yi amfani da ilimin tsaro ba, a tuntuɓi malaman addini. Idan irin wannan fitina ta zo, meye mafita? Ko ba haka ba? Me ya kamata a yi? Saboda matsalar nan ta daɗe, akalla ta fi shekara 10. Wannan fara kashe mutane da aka yi arewa a yanzu ya fi shekara 10, ya daɗe. Kuma wannan fitina muna ga ya kamata a ce ta tsaya haka nan. Ɗazu an nuno wasu bayan Allah da aka kama cikin sarƙa, na gani ɗazu, abin ya tada min hankali. Kaga ɗan adam ya canja kama da yadda ka san shi, ya yi duku-duku, ya ruɗe gaba ɗaya. In ba an wayi gari wanda ya san shi kud da kud bai iya gane shi. Wannan hali da bayan Allah nan suke ciki, idan sulhu za a yi su fito, su sun fi so a yi sulhun. In kuɗi za a ba da, sun fi so a ba da kuɗin. Idan ba kai kake cikin wani hali ba, kamar yanzu gwamna da shi yana gidan gwamnati, abin da ake faɗa bai san shi ba, ko ba ka ba? Muƙarrabai da suke da tsaro, abin da ake faɗa ba su sani ba. Muna roƙon Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina. Allah ka zaunar da wannan jiha ta Zamfara lafiya. Allah ka zaunar da sauran jihohinmu na musulmi, Allah ka zaunar da mu lafiya. Wuraren da al'amura suka gagara, ya Allah, muna kawo ƙoƙon bara da kuka gare ka, ya Allah ka kawo mana mafita. Wannan yanki namu, Allah ka zaunar da mu lafiya. To sai mu ci gaba a darasi na uku ko? Salifan, na uku, hadha na'imu, wannan ni'ima, mimma yus'alu anhu ala abda yawmal qiyama. Ni'ima na daga cikin abin da za a tambayi bawa a kanta ranar tashin alkiyama. Abin da Allah ya yi maka na ni'ima, sai ya tambaye ka akai. Ni'imar ƙoshi, ni'imar mulki, ni'imar dukiya, ni'imar lafiya. Musamman dai ka ce mu ɗinnan da ba mu saba da gode wa Allah ba, kullum 'yan koke ne mu. Ana ganewa? Yau da zan ce mu gode wa Allah, gara mu da wani wurin, ta ce kaga wannan gwamnati ta ba shi kuɗi. Wannan fitina da aka tsoma matasa a ciki, ba dama malaman addini su faɗa abin da yake addini, sai a ce an ba su me? An ba su kuɗi. Kuma ba za a daina faɗa ba, ko me mutum yake jin ya je ya faɗi. Amma tsakani ga Allah, Najeriya, wasu bayan Allah ba wai Allah bai musu komi ba ne, rashin godiya Allah ne. Kana cin abinci sau uku a rana, kana da lafiya. Yanzu wani yana can cikin oxygen. Wannan oxygen an ce kuɗi ake biya a rana masu yawa. Wani ya kai shekara 30, 40, 50 ba taɓa sa masa oxygen ba. Ana ganewa? Menene Allah bai maka ba? Idanunka kana gani, menene Allah bai maka ba? Kila gidan da kake zama mallakinka ne, menene Allah bai maka ba? Kana da mata, kana da 'ya'ya, menene Allah bai maka ba? Kana da lafiya, za ka ci abinci ka ji daɗinsa, an jima ka je ka zubar da mai datti, menene Allah bai maka ba? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Don haka ni'imomi ga sunan Allah ya yi mana, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ba kadai mu ci gaba da koke ba, mu yi amfani da damammaki muna tuno abin da Allah ya mana. Wasu wuraren ba zaman lafiya bare kai sana'a, ba a ma zauna lafiya ba bare kai sana'a. Na haɗu da wani yana tallar da duma a Kano, da na je yanayin lahaja Hausansa, sai na ce, amma kai mutumin Sokoto ne ko Zamfara? Sai ce, ni mutumin Zamfara ne. To muna tattaunawa da shi haka, ya ce yana noma ƙaranci buhu 100, 200, har buhu 300. Amma yankinsu yanzu, ya ce garinsu ba ko ɗan mutum ɗaya. Yanzu mai noma buhu 300 ne dawo yana tallar da duma a kai. Ita ma da duma in an saya ya ci abinci, idan ba a saya ba, ya ce matansa kowace tana gidan ubanta, gida daban-daban, matan shi biyu, kowace gidan babanta. Shi so yake masu ya haƙuri ya sake su, sun ce a'a, su a dai zauna haka, ya ɗan samu ya aiko musu ɗin. Allah ya kawo mafita.
Irin wa'annan mutane za su kirgu? Kai inda kake kana zaune lafiya, akwai buƙatar ka gode wa Allah. Wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangijinku ya yi shela cewa idan kuka gode wa Allah, in kuka gode mun, Allah ce la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Shi yasa mutumin da yake da godiya ga Allah kullum yana ganin ci gaba. Duk mutumin da kullum ɗan babu ne shi, to baya zai riƙa yi. Eh, kullum ka riƙa faɗin kai alhamdulillahi, alhamdulillahi. Eh, ɗabi'a ɗan adam ce tazammuri, me ake cewa, yawan complain, shakawa, ɗabi'a ce ta mutum. Amma kada ya zama ɗabi'a ka ta tutur, ta dindindin. Wani lokaci kuma ka sauka daga kan wannan ɗabi'a, sai ka gode wa Allah. Akbara ta'ala fi kitabihil karim, Allah ya ba da labari cikin littafin sa mai daraja, anna hadha an-na'ima alladhi ya'ishu fihi al-abdu fi dunya, wannan ni'ima da bawa yake rayuwa cikin ta nan duniya, sayus'alu anhu yawmal qiyamah, za a tambaye shi kanta ranar tashin alkiyama. Hal adda shukura ko shukurahu amla? Eh, hal adda shukurahu amla, ya ba da godiyan ni'iman ko kuwa a'a? Lafiyar da Allah ya baka ta gangan jiki, ka yi aikin haji da ita? Dan haji sai da me? Sai da lafiya. Ana gane wannan? Yauwa, haji sai da lafiya. Lafiyar da Allah ya baka, ka yi azumi da ita? Domin azumi sai da me? Sai da lafiya. Ka yi sallah da ita? Ka yi amfani da lafiyar wurin gode wa Allah? Amma dai ka sani, ranar lahira sai Allah ya tambaye ka akan lafiyar da ya baka. Muna ganewa? Akwai manyan malamai, Allah suke wa aiki kuma cikin rashin lafiya. Za ga malami yana fama da yawan mai yawan rashin lafiya. Akwai su. Kwanan nan ɗaya daga cikin manyan malamai ya rasu, Fadilatu Sheikh Ishaq Almadani, Ishaq Yunus Almadani, Allah ji kansa da rahama. Shekara nawa yana fama da rashin lafiya, karatun da ƙyar yake yi, amma da ya samu lafiya sai ya dawo aikin, ciwo ya dawo, saboda ya saba da aikin, bai iya bari. Muna gane wannan? To kai kana lami lafiya. Akwai bayin Allah, Allah zai tambaye ka akan lafiyar da ya baka. Allah zai tambaye ka akan dukiya da ya baka. Waɗanda suke noma, idan ba ruwa su fito bayan gari roƙon me? Roƙon ruwa. Allah ya ba su ruwa su yi noma, a ce su ba da zakka su ƙi. Ko da ka ba da zakkan, amma a zuciyarka ba cikin daɗin rai ba, baka gode wa Allah ba. Domin Allah cewa wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku ba da haƙƙin Allah ranar da kuka yi girbi. Mutum nawa yake haka? Mutum nawa yake yin girbi ya fitar da haƙƙin Allah? Da Allah ya so sai ya yi ka talaka, Allah ya ba ku mu samu. Haka talaka yake. Amma Allah ya baka arziki har ka ci ka rage, kuma wanda ka rage ɗin ya shekara guda gyangen a hannunka, ba abin da ya samai, ba gobara, ba sata, ba fashi, ba ƙwace. Sai aka ce in shekara ta yi ka tsaga shi gida 40, ka ɗau kaso ɗaya cikin kaso ɗayan nan na zakka. In ka so ka ba wanka ma, in ka so ka ba ƙaninka ma, in ka so ka ba makwabcinka, amma ka duba wanda baya da shi ka yi mai ka ba shi. Sai bawa ya ƙi, yana ganin za a yi masa wayau. A yau a Najeriya da ana fidda zakka kamar yadda Allah ya yi umarni, da yawa daga cikin fitintunun da muke ciki za su ragu. Da masu arziki na fidda zakka yadda Allah ya ce, ba yadda suke so ba. Muna ganewa? Yawwa, akwai 'yan 5,000 5,000 a envelope, akwai 'yan 500 500. A'a, zakkar da za ta ɗaga ɗan uwanka shi ma baɗi ya fitar, inda hali ita ake so ka yi. Ba nan da ke gaya maka wanda ya zo unguwar ya zakka ba, zakka ta gaske, shekaru baya kaɗan da suka wuce. Idan ya zo ya ga mai gwanjo, sai ya ciniki kaman guda uku zuwa biyar. Nawa ne? In ya gaya mai kuɗin, sai ya ce zo mu je mota ka karɓi kuɗin ka, ga mota ta can. Sai ya ɗebo kayan ya biyo shi mota.
Sai ya ɗauki take away, take away dai na cin abinci, ya kunshe 500,000 ciki, sai ya ɗauka ya bashi. Aka yi wa mai gwanjo haka, aka yi mai tumatur haka, nan ya bar tumatur ya tafi garinsu. An ɗauki 500,000, ba wancan shekarun ba, ko yanzu 500,000 ai jari ce, ko ba haka ba? Kuma mutum yana iya fidda ta, ba dole sai ka yi splitting ɗinta ka da gargaza ta ba. A'a, gina mutum guda ko mutum biyu ko mutum uku. Akwai ƙarancin fitar da zakka a cikin arziki. Muna yawan shan tambayoyi akan zakka. To yanzu malam, ni ne nake da kuɗi, amma kuma kuɗin nan ba sa hannuna. Ya riƙa kawo maka 'yan dabaru, wai dai ka ce ba zakka akan shi. Kai, ko ba a fidda zakka shekara guda, arzikinka ko da 100,000 gare ka ta shekara, in ka raba ta 40 ka ba makwabcinka kyautar ɗaya, mai zai rage ka? Ku duba min ita ku ga naira 100,000 ka raba ta 40, duka dubu nawa ne? An gani? 200,000 ka raba ta 40, duka nawa ne? Misali nake ma, ko ba zakka ba, ka zama mai kyauta, ka zama mai alheri, ka zama mai taimako. Idan Allah ya so sai ya maida ka mai roƙo ko mai neman a taimakai. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce yadul uliya khairun min al sufula. Hannun da ke bayarwa na sama ya fi wanda ke karɓa alkhairi. Da kaga a cikin gidanku, a family, a zuriya ku, ana yawan matsa maka, wance ta haihu, wane ya yi tuntuɓe, wane ma a taimake shi, ka ce alhamdulillah. Ƙarshe in Allah ya so sai mai da kai, kai za ka roƙa. An jima a kira ka, ka ɗan fara bacci, a ce an kai wani asibiti, wallahi ba kuɗi, ce ku turo akan gashi. Kana sa kai wani ma ya sake buguwa, ce ni ma ɗazu ne tuntuɓe, ce kai ma gashi, ce ni ko gobe zan kai yara makaranta, kuɗin nan babu, ce kai ma gashi. Duk da ɗan adam zai gaji, Allah ne baya gajiya. Amma duk da haka a ce kana ɗan yi ya fi a ce baka yi. A ce kai Allah ya hore mawa kake taimako ya fi a ce kai ake taimako. Har yanzu wasu ba su gane mahimmancin, har yanzu wasu ba su gane mahimmancin Allah ya sa kai kake taimako ya fi a ce kai ake taimako. Muna ganewa? A ce kai ke yi ya fi a ce kai ake mawa. Mu yi ƙoƙari mu zama masu gode wa Allah. Allah ta'ala ya ce thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Sannan wannan rana Allah zai tambaye ku dangane da ni'imar da ya maku. Wa qala Sa'id ibn Jubair, a majalisin na mun san waye Sa'id ibn Jubair ko? Ko na ƙetare? Qala Mujahid fil aya, Imam Mujahid ya faɗi dangane da fassarar wannan aya, ya ce an kulle lazzatin min lazzati duniya. Allah sai ya tambaye ka akan kowane daɗi daga cikin daɗin duniya. Kowane daɗi. Akwai mutumin da baya jin ɗaci, baya jin zaƙi, saboda harshen nashi duka cells ɗin a mace suke. Kai kuma Allah ya sa duka naka yana mai kamar yadda kake ganin ana karantarwa a bin nan inter science na junior secondary, musamman aji uku, a ce maka harshe ya kasu gida uku, akwai wanda yake test ɗin kaza, akwai wanda musamman wanda suka yi ɓangaren science, an lura cewa harshen nan da ka gani akwai inda yake ɗanɗanan zaƙi, akwai inda yake ɗanɗanan bitter, akwai inda yake ɗanɗanan kaza da sauransu. Ba kaɗai magana ba ne aikin harshe, yana da abubuwa da yawa. Ana karatun ƙur'ani da shi, ana fidda harfa, ana magana da shi, ana ɗanɗano da shi, a ji zaƙi ko a ji ɗaci, ko abu in ya lalace da harshe ake mai ɗanɗana sai a furzas. Tun ni'ima ce. Wani bai samu wannan ba wallahi. In kuma Allah ya so sai ya bankara harshen, ya daina magana, ya cire magana a kai, shine kurma. Ba dubara ba ce bai da ita, a'a, kai mai lafiyar ne Allah yake so ya nuna maka ga wani fa yana da harshe, yana da baki, yana da haƙori, amma na hana shi magana, kai na bari kai don ka ce ya Allah na gode. Allah ya baka ƙafafuwa, sai ka ga wani a naɗe ba ƙafafuwa, bai da ƙafafuwa gaba ɗaya. Kai ko ga ƙafafuwanka nan saba saba kana yawo. Wani baya da hannuwa, wannan baya da wannan, wannan baya da wannan. Shi yasa Annabi ya ce idza ra'a ahadukum mubtalan, idan ɗayan ku ya ga wanda Allah ya jarabce shi Da wata rashin lafiya ko wata tawaya, ya ce alhamdulillahi alladhi afani min mabtalaka bihi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya bani lafiya akan abin da kai ya jarabce ka da shi, wa faddalani, kuma ya fifita ni, ala kathirin mimman khalaqa, akan da yawa daga cikin waɗanda ya halitta, tafdilan, fifitawa. Ba fa shi za ka gaya ma ba, dan ba zai ji daɗi ba, amma dai ka faɗi haka a lokacin da ka ga mubtalan, wanda ke cikin me jarabawa, yanda ke cikin jarabawa. Muna gane wannan? Haka Allah yake sha'aninsa. Wani baya iya magana, ka ga mutum yana da idanu kuru-kuru amma baya gani, Allah ya ɗauke ganin. Wani kuma kunnen ne baya ji. To haka wani yana da lafiya amma Allah bai ba shi lafiyan maniyi ba, duk yadda zai ba zai haihu ba, ta fama. Mutum nawa na sani, wani duk wanda ya aura shekara ɗaya bata haihu ba, sai ba ta dukiya mai yawa, ya ba ta haƙuri, ya sake ta, ya auro ta. Duk cikin laliban haihuwa yake. Alhali karatun Allah ya gama shi tun cikin Ƙur'ani. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Sai Allah ya kawo shi kalmar kyauta. Allah yana ba da kyautar ‘ya'ya maza zalla ga wanda ya so. Wanda Allah ya so ya ba shi kyautar ‘ya'ya mata zalla, kai mai kyaman mata, kyauta ce. Allah bai kyauta a rina bai yi. Au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko Allah ya gauraya maka maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, Allah yana mai da wanda ya so ya zama baya haihuwa. Wani dan uwa ya kira ne ya ce, malam, kada yana haihuwa haka nan. Na ce to ai ni ma ba ni bane, Allah ne yake bani. Na ce kuma da kuɗi yake bani da wuya in daina karɓa. Tunda bai ban kuɗi ba nan ya aje ni, to abin in ta yi. Wani kuɗi yake bashi da yawa, su ta shigowa, su ta ƙara yawa. Wani kuma Allah ya ta bashi ‘ya'ya, wani kuma Allah ya bashi ba ko kwabo kuma ba ‘ya'yan. Wani kuma Allah ya bashi arzikin kuma ya bashi haihuwan. Ba yadda Allah bai yi, shi Allah mai iko ne, kuma duk abin da ya adalci ne. Shi yasa zuciyata bata taɓa jin cewa wai ‘ya'ya da Allah ya bani ina kallon shi a matsayin wata musiba ba. A'a, duk da zuciyarka take kallon ‘ya'yan da Allah ya baka a matsayin wata musiba, ka shiga uku. To kamar yadda Allah ya faɗa a hadithul qudusi, ana inda zanni abdi bi, ina nan inda bawana yake zato na, falyazunna bi ma yasha'u, ya mun zaton da yake so. In dai kana zaton haihuwa masifa ce, to masifa za ta zama maka. In kana zaton ni'ima ce, ni'ima za ta zama maka. Ana gane wannan? Ni dai abin da nake faɗa kuma ina maimaitawa ta haddusan bi ni'matillah, babu abin da yake min daɗi irin abu biyu zuwa uku. In ga yara sun fito gidana adadi mai yawa sun tafi islamiyya za su karanta ƙur'ani. Ana gani? Maza da mata. Idan aka zo muka fito gida muka zo masallaci, wani lokaci mu cike sahu ma. An gani ai? Dama ana haihuwar ɗa ne don ya bauta wa Allah, ba don ya nemo kuɗi ya baka ba. In neman kuɗin da daɗi, kai ka nema min kafin ya girma. Tun da ka buga ka buga ka gaza ka haƙura, to shi ma ka bar shi da ubangijinsa. In ya so zai bashi, in bai so ba zai bashi yadda ya so ya abin. Amma ba bawanka bane, bawan wane ne? Mutane su daina wa Allah shi shigi. Shi Allah haka yake. Jama'a muna ganewa? Wanda yake ya kasa haihuwan nan fa, ba wai bai iya kwanciya da mace bane, ba wai shi ba mutu, a'a, Allah ne bai bashi ba. Wanda kuma ya ba, ba wata dubararsa bane, ba iyawa bane. Ba nan nake gaya mana ba, wani ɗan boko mai dubara da ƙyar aka samu ya aure. Wa ya yi alkawari da matarsa shekara 5 kar ta haihu sai ya yi plan. Yana ja mata kunne, ki hankali ba, saboda komi duniyan nan fa sai an shirya tsari. Aka ci gaba da bugawa, wata 6 sai ga ciki. Ciki ya riga ya girman da ba na yaran naku, no going back.
Aka yi ta rigima, daga ƙarshe dai aka lallashe shi, ai yaro ɗaya ne, ba abin da zai canja, sai ya haƙura. Da aka je wajen wannan 'yan jone-jone da ake a game menene a cikin, aka ce 'yan biyu ne. Ya ɗora hannu a kai. Ta zo mashi da masifa, wai ta yi broken ɗin plan ɗin shi, wai ta mai da shi baya yanzu, wai I have to plan again. Wato duk lokacin da kake plan, ba ma again ɗin ba, plan ɗin ma kana ɗora kanka jidali. Ka bari Allah ya maka mana. Aka zo aka zube 'yan biyu, ya ce sai a ɗaura mahaifa, aka ce a'a, a dai riƙa ɗan yin allura, sha magani. Wata 6 Allah ya kawo ciki, aka sake haihuwa 'yan biyu. In takaita mana, aka sake haifa mai ɗan ɗaya, 'ya'ya biyar cikin shekara ƙasa da 4, 'ya'ya biyar. Allah ya yi maganinsa, ya gani in mutuwa ya daɗe bai mutu ba. To ya za ka yi da Allah? Wai mutu ya riƙa ganin wai wayo gare. Mecece a duniyan nan ne wai? Me a duniyan nan da kake tada hankalinka? Ka sa ran kana haihuwar ɗa ne don ya bauta wa Allah. Idan wani abu ya ƙaru, ribar ƙafa ce, kura ta taka kwaɗo, ai ba dan shi ta fito ba, ribar ƙafa ce. An lura, duk wani abin da kai a duniyan nan a bayan ibada yake. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liyabudun. Mun haifi yaran nan ne don su bauta wa Allah, su ɗora inda muka tsaya, su yi abin da mu yi ba wurin bauta. Idan wani abu ya ƙaru akan wannan, to wannan ba shine asalin ba. Ana ganewa? Kuma in Allah ya sa 'ya'yan ma za su amfane ka, duniyan ma sai su amfane ka a duniyan din ma, wanda baka ma ɗora wannan abin a ranka sosai ba. Amma ina, Turawa sun riga sun buge mu. Duk wani jin daɗi da kai duniyan nan sai an tambaye ka akai. Hanci da ka gani, Allah zai tambaye ka akan hancinka. Ba dai kana jin kamshi ba ka ji daɗi, kana jin wari ka toshe hanci ba ka jin daɗi, ni'ima ce. Wani baya jin wari, baya jin me, baya jin kamshi. To wannan jin kamshin da kake yi, da za ka daina ji, ka je wajen likitan hanci, jikinka zai gaya maka, za ka san nawa za ka kashe. Jama'a, muna fahimta? Abinda Allah ya yi maka na ni'ima, ka gode masa, ka karɓa da godiya. Wa qala Sa'id ibn Jubair hatta an shurbati asali. Kai, Sa'id dan Jubair ya ce zuma da kake sha sai Allah ya tambaye ka akai. Ka ɗanɗana zuma ka ji zaƙin, Allah zai tambaye ka ranar lahira, ban baka daman jin zaƙin zuma ba? Eh, nawa ka saya? Wa qala al-Hasan al-Basri, Imam al-Hasan al-Basri ya ce minan na'imi, yana fa daga cikin ni'ima, al-ghada'u wal asha'u, abincin rana da abincin dare. Da yawa daga cikin mu fa, musamman mu da ke zama yankin Abuja, abinci ba barazana ba ce. Kuɗi ne muke nema, amma abinci da yawa an samu abinci. Abinci ba barazana ba ne, amma mutum bai cewa ya gode. Ai an shiga masifa, ƙasar nan ana cikin masifa. A to so nawa za ka ga mutum a shagon mai shayi ya ce a sa mai shayi rabin madara, a lafta masa bota, a kashe mai kwai uku, yana ci yana zagin shugaban ƙasa, yana ci yana zagin gwamna. Saboda Allah, ba haka muke ba da yawanmu? Yanzu a misali, ka samu ka sha shayi da rabin madara da bota da biredi da wainar kwai. Ubangiji na farko da ya sa ma kana da lafiya har ka iya ci. Don wani ma murna ake, wai yau ya sha kunu kofi ɗaya, har ai yau wani alhamdulillahi har koko ya sha. Nawa aka samu haka? To kai Allah ya sa kana lafiya, ka samu halin da zaka iya shan shayi. Kai wallahi ko bashi aka baka shayin arziki ne, wani bai da arzikin da za bashi bashi. An lura? Wato mu riƙa gode wa Allah. To kaji akwai muhadara da muka yi akan wannan an-ni'matu baina shukri wal kufr, ni'ima tsakanin godiya da kuma butulci. Wa qala Abu Kilaba, Abu Kilaba ya ce minan na'imi, haka ne ko? Eh, mun yi shi ai ko? Yawa, Abu Kilaba ya ce aklul asli ko aklul asali, Cin zuma wasamani, da abin da yake mai maiko, bil khubzi, a waina, ka iya cin waina da zuma ko waina da maiko, annaqi, wanda yake mai tsafta, abin godewa Allah ne. Eh, kware kuwa. Ka ci waina da zuma, ka ci waina da maiko, abin godewa Allah ne. Ba kwanan nan Falastinawa abinci gagara ba, ɗan adam sai mutuwa yake da yunwa. Ka duba wulaƙancin da aka yi Falastinawa. Wani yana ce min wai wani ya zo min private, wai ku malamai ba kwa magana akan halin da Falastinawa suke ciki. To ai magana ce za mu yi, mun yi abin bari, mun yi faɗa, duk mara amfani, saboda har yanzu ba wanda ya zo da mafita. To maganan me kake so a yi? Ai ba abin da ya fi irin mu yi musu addu'a, tunda musulmi sun yi lalacewa da baka tsammani. Ƙasashen musulmi kuna hulɗa da Turawa, kamata ya a ce ba wata ƙasa ta musulmi a duniya wanda mutumin Isra'ila ɗaya yake cikin ƙasar face ta kore shi. Duk wata ƙasa, kama daga Saudiya zuwa Misira zuwa Magrib, Morocco kenan, da sauransu gaba ɗaya, duk wata ƙasar da musulunci ke da ƙarfi kamata ce sun kori jakadan Isra'ila. Ce mu ba mu ba ku domin 'yan ta'adda ne. Mutum ko da ɗan bursuna ne, Allah bai ce a bashi da yunwa ba, amma a ce sun hana a shigar da ruwan sha Gaza, an hana a shigar da abinci Gaza, sai ɗan adam ya rame ya koma ƙwarangwal sai faɗi ya mutu. Duniya tana kallo, amma wani shi saboda shaidani ne wai mu yake zargi. Malamai masu wa'azi, wa yake da bindiga cikin mu? Ni yanzu idan ina da ƙahon tashin alƙiyama, wallahi sai na busa ko dan Isra'ila, in dai gashi hannuna. Yau idan ina da makami mai linzami, wallahi da na daɗe da harbawa Isra'ila. Kowa ya mutu, babba da yaro. Inda ina da wani makamin da zai tuge Isra'ila, idan na harba shi za ta koma rami, duk makamin ya tuge ta, da tuntuni na harba. Amma ma bil yadi hila, ba abin da nake yi. Me nake yi? Waɗanda suke da abin yi ba su yi ba. Ka duba ƙasar Masar, sama da musulmi miliyan 100 suna kallo ana cutar da 'yan uwansu. Me kuke tsoro? Ba yaƙin duniya ba, idan alƙiyama ce za ta tashi, ta daɗe ba ta tashi ba, in dai akan ɗan uwanka ne. Domin almu'minu lil mu'mini, annabi ya ce kalbunyani ya shuddu ba'duhu ba'dan. Sai dai tambaya, muminan ne? A shine tambayar, muminan ne? Wai baya zargin shugabannin Larabawa, kuma ba ma shugabannin Laraba suke da ƙarfi fa, akwai manyan ƙasashe irin su Turkiyya, wanda ita ce akhiru daulatin islamiyya, ƙarshen daular musulunci ta duniya, wanda ta wahalar da Turawa, ita ce Turkiyya. Duk da suna bakin ƙoƙarinsu, amma yadda kake zaton abin ya wuce haka. Wannan faɗan da kaga ana yi da Falasɗinawa, ba wai da su ake faɗan ba, da su da Isra'ila, faɗa ne ake da Amerika da musulunci. Ana ganewa? Amerika ce, ba wani ba ne. Ingila ce, Faransa ce, waɗannan manyan ƙasashen kuma su suke sa mutane su zama 'yan ta'adda. Yanzu wani idan ran shi ya ɓaci, idan ya san akwai ba Yahude ɗaya a garinsu, da zai sai ya kashe shi. Sai ga koda shi ya kwantala ya samu sauƙi. Ai ta'addanci bai yi ba. Wannan shine asalin ta'addanci. Siyasatu tajwi'i, siyasa ta yunwantar da wasu, ta yunwantar da mutane. Ni ban san wai me mutane suka ɗauki masu wa'azi. To wai me kake so a yi? Duk abin da za mu yi, ba abin da shugaban ƙasanmu zai yi. Shugaban ƙasar Najeriya me zai yi? Babu addini a zuciyarsa, ko ba haka ba? Shi musulunci a gurinsa wani abu ne da ake nema abinci da shi. In ana nema a ci zaɓe, sai a fake da me? Da sunansa a ci zaɓe. Amfanin musulunci a wurinsu. Kai ka san da wanda ba musulmi ba a Najeriya sun fi mu yawa, da yanzu Peter Obi ne shugaban ƙasa, yadda suka haɗa kai. Amma sai a ce wai malamai na ci da addini. Shugaban ƙasa Tinubu da addini yake ci, shugabannin majalisa da addini suka ci, Gwamnoni da addini, duk wanda ka gani akan mukami musulmi da addini yake ci, addinin ma ya kai shi wurin. Amma sun rena malamai, wai malamai na ci da addini. Nawa suke ci da addinin? Nawa suka ci? Tiriliyan nawa? Biliyan nawa? A tattara malaman gaba ɗaya, a tattara ko matsan da suke da shi da rigunan malaman da motocinsu, da wuya su biliyan 1. Duk malaman da kake ta surutu a kansu, da su da motocinsu da 'yan komatsansu, duk a tara, sai an da gaske su biliyan 1. Naira biliyan wasa ce? Miliyan 1000 kenan fa. Wa yake da ita? Ka ɗinka riga mai tsada, ka ba malami sadakar riga, ka sa ana zagin shi. Ai shi ne malamai ba ku magana. To an ƙi a yi magana, sai ka je kai abin da za ka yi. Wai malamai ba su magana. Yanzu ƙasan nan, don Allah, malamai ba sa sawa a mimbari a yi wa Falasɗinawa addu'a? Malamai ba sa magana kan halin da suke ciki? Wai mutane sai sun ɗora wa malamai laifi? Ka duba masifan nan fa da aka ta yi. Duk laifin Pantami, laifinsa guda ɗaya ne tak, dan malami ne. Ai ta zuwa da kuɗi, sai da aka zo gurinsa sau 29, kuma kowane zuwa sai an mai tayin biliyoya, ba wasa ba, akan ya bari a ƙara kuɗin data da kuɗin kira, ya ƙi yadda. Wallahi ni kaina yanzu ban san nawa nake ci a data ba. Wannan abin da ko ga muna yi, in ba dan addini ba ne, wallahi da ba yanzu, da yanzu ya gagare mu. Da ka sa data da ta ƙare yanzu, kuma ba ruwan Pantami, yana gida zaune abin shi. Pantami ya tafi. Wanda ke ƙara kuɗin data, ni sunan shi ba ban sani ba. To a'a, mu yanzu ba musuluncin shi ko rashin musuluncin shi ba, kuɗin data da ya ƙaru ne matsalar mu, ko ba haka ba? Yawa, yanzu Pantami da aka yi ta zuwa, idan da yana son kuɗi shi ma ba ya karɓi kuɗin ba, amma ya karɓa, ya ƙi yadda a ƙara kuɗin data. Ashe garkuwa ne gare mu. Da an kai hari Zamfara, ina Pantami? Da yana kuka, to ya ƙi kuka. Kuma an gani a wani tafsiri ya yi kuka akan wani abu da ya dame shi, sai aka ce kuma ya yi munafunci. Wai me yasa mutane suke ƙin malamai? Me malamai suka yi ma mutane? To yana ga ko dai bakin ciki ne. To wai tambaya, me suke da shi malaman? To sai dai haka, wallahi sai dai haka. Wai sai mu ce ya kalle mu, kai, malaman nan fa kuna jin daɗi, gwamnati na yi da ku, wai gwamnati na yi da ku. Saboda dai dole mutum ya ci mutuncin malamin addini.
Malam, har yanzu ba malamin da yake da jirgi na musulunci.
Motocin ma na sadaka ne mafiya yawa, in za a tona asiri. An lura, wata baiwar Allah, na kira ta haka ne domin ta kyauta a shafinta, ina following ɗinta a TikTok. Kirista ce, Kirista. Ita ce ta fito ta yi magana akan yadda musulmai suke burial in a simplest way, da yadda Kirista suke burial ya zama expensive, abu mai tsada. Sannan ta yi bayani akan yadda malaman musulunci babu wanda yake da kuɗin a faɗa ko ɗaya. Sun yi bincike, amma sun gano fastocinsu, ga hotonsu ma, wannan yana da $90 billion, ko miliyan ne ko biliyan ne? Eh, dollars.
Maganar da ya yi, ya ce ya sa ma arna a Najeriya naira miliyan Eh, duk wanda ya kama malamin musulunci ɗaya a Najeriya da yake da jirgin hawa.
Miliyan. Jirgin kansa.
Na kansa, ya ce zai ba shi miliyan 3. Kuma ya gaya ma arnan su gaya masa masallacin da su ga malam ya taɓa tara mutane na sai da musu ruwan, amma za mu ce ba ruwan da yake da
Ruwan albarka, eh, kamar irin Zamzam, kai mutane wayo. Wato kaga
Wanda zai zo biya tithe a coci, wanda suke biya, ce ka gaya mu malamin ne ce dole sai mutum ya biya wani haƙƙi a Allah wanda shi tilasta masa.
To. Wannan bayanin naka, wa shahida shahidun min ahliha ne, shine maganar da wannan take yi. Ga hotunan pastors din da rabaran din, wani yana da ko irin $90 million, $50 million, ƙarami ne cikin mai tati. To kaga abin cewa a nan shine malaman addini, wato ni ina ga dai sai malami ya tafi da yagaggar riga za a yarda da shi.
Wallahi jahilci ne mana yawa da baƙin ciki.
Wai baƙin cikin da ake magana nan, wai menene ake? Ai baƙin ciki sai ana da abun kirki ake yi. Me muke da shi? To ni ma ina hangen akwai nau'i na reni.
Malam, yanzu waye dan arewa a cikin mun nan ka tara mu, in ka ce kar kowa ya fita, waye zai fada mana ministan communication da ba wanda ya sani?
Sai daidai.
Amma lokacin Pantami wanne rabi ba su yi mai ba.
Zage-zage mu nan da muke yi, wani ma cewa kai, amma kai Pantami yana yi da kai ko kullum kana kare shi.
Ga wasu nan ba wasu san sunan ba kuma dole.
Wai kullum kana kare shi. Duk wanda yake son ganin Pantami, ina ce mishi ni bana zuwa inda yake, sai ita magana. So biyu ko so uku na san naje inda yake, kuma kowane da kwakwaran dalili. Bana zuwa.
Malam, abin da yake faruwa, rashin kan haɗin malaman, kowa yana ja yana sa ma ɗalibansa aƙidar tasa. Shi yake kawo haka.
Dan ko ɗazu wannan magana taka, akwai abin da ban faɗi nan, sai dai na bi wanda ya maganan ta private na gaya masa. Wai ɗaya ne aka zargi shugaban ƙungiyarsa da wani zargi na cin mutunci, sai shi kuma ya kawo shugaban ɗaya ƙungiyar shi ma da abin da ya yi na zubar da mutunci. Mai ma'ana, ka zubar da mutuncin shugabana, na zubar da mutuncin shugabanka, kaga mun samu nasara. Akwai hankali a nan gurin? An lura? Sai kawai abin sai na bi shi ta private na ce wannan abin da kuke yi kuna samun zunubi, sannan kuna cin mutuncin musulunci, kuma kuna kirari, kuna cika ma cikin kuka. Ba magana ake ta shugabanka wani shugabana wani ba, me a ciki? Kowa ya je bautawa Allah. Ɗazu wani ya zo yana yin bayanin da ban san me hikima ba, na nemi har yanzu na neman contact ɗin shi, tun bayani ne na shirme. Ai sai ka san akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, akwai wanda ba aƙida ɗaya ba. Ba komi za ka ɗauko ka kawo nan ka faɗa ba. Kana faɗin abin da za a yi muku gori nan da shekara 1000 a kansa in dai ana rayuwa. Akwai hankali ciki? Duka menene? Duk fa maganan nan da ake yi, maganganu za ka yi ta ji iri-iri, maganganu waɗanda ba daɗi, kuma ba a maganganu ba ne da za su yi daɗi. Wallahi jama'a, mu gyara zuciyarmu. Malamai mutane ne. Zamanin manzo sallallahu alaihi yana cin abinci, annabi yana saka sutura, ana ganewa yawwa, irin abin da ya dace da zamaninsa. Haka nan da zamani ya taho, malamai daidai sauran mutane suke, kuma malamai suna sana'a. Yanzu mun yi bincike mun gano malaman islamiyya suna ta yin ritaya, suna barin islamiyya. In ka je islamiyya sai ga malamai 10, 9 mata ne, saboda mace ce ke iya haƙuri da 20,000. Kuma fi yawan mutane malaman ma ba mutunta suke ba, ko ɓangaren islamiyya, kuma ba wani abu suke musu ba. Na fi shekara 10, kai na zan iya cewa kai 15 ina koyarwa a nan islamiyya cikin garin nan. Na ɗaya, mutanen da nake koyarwa a nan cikin garin Abuja, ina nan Fafe, ba a taɓa samun mutumin da ya ce bari ya je gidana da matar shi ko rana ɗaya su ga inda nake zama ba. Ba a taɓa yi ba. Kun ji magana? Bi ma'ana ina da gidan zama ba damuwarsu ba ne, kawai in zo in koya ma 'ya'yansu da matansu da su karatu, in ba su sallah, in tahajjud ya zo suna nema na. Amma wani ya ɗauki ƙafarsa rana ɗaya ya tsallaka ya ga gidana ba taɓa samu ba duk a shekarun nan. In ba addini kake koyawa ba, ko kallon mutum kayi babu. Ka ko san ai kila akwai mutuwa, akwai rashin lafiya, akwai haihuwa, akwai munasabat. Babu. Idan wani abu ya taso ka ɗauki waya ka kira mutum sai ya ki ɗauka. Idan ya tsokano kan shi fitina ya shiga uku sai ya ɗauki waya. Ƙirr, malam wallahi dama ina so kwana biyu mu gaisa ba. Kuna gama sai ce wallahi wata tambaya ce da ni, dama tambayar ta sa ya kira ka, ƙarya yake. Tambaya ci, in banda haka ba ruwan shi da kai sai dan maslaha. Shi yasa wani da ya zo ya magana, ni ma na maida mashi. Na ce a cikin ku akwai wanda ya sai min tayan mota? A'a.
Akwai wanda ya sai min gidan da nake zama? A'a. Akwai wanda ya taɓa ɗaukar ɗana ɗaya kai shi makaranta? Kun san ya nake rayuwa? Ai ba abin da ya dame ku da mu. Yanzu irin wannan shekarun ƙarshe in waɗancan ne yanda ba addinin mu ɗaya ba, duk rayuwarka sun ɗauke. Mu ma cikin mu akwai masu yi amma Yarbawa. Ai dole ka faɗi gaskiya, banda Hausa Fulani. Su Hausa Fulani so suke su ga ba ka da abinci, wai gani suke yunwa za ta sa kai musu biyayya. Ka san idza sa'a khuluqul mar'i sa'a zununuhu. Idan ɗabi'ar mutum ta lalace, zaton shi ma sai mai sai lalace. Shi yasa in Allah ya tashi taimakon ka kuma sai taimake ka ta inda ba a zato da inda ma ba a tsammani. Yanzu wani sai dai ya ganka ka gan shi, kuma ya ga kai ɗin ne dai, ko ba haka ba? Kai ɗin ne dai, kuma ba abin da ya iya, bai da wani impact, abin da kuke cewa ko a rayuwarka da zai iya nunawa. Wani yaro na gan shi ya zama babba, ya hini tsawo. Ya ce, "Malam, baka gane ni ba?" Na ce, "A ban gane ka." Ya ce, "Ni ne wani ai." Na ce, "Ikon Allah, ina ganka ne sai na daga kai." Yara duk sun girma tun suna irin wa'annan ake a nan garin. Yanzu yaro nawa malam ya koyar a nan liman? Za a san iya yaran da ya koyar da Qur'ani a nan santa? Yaran wasu duk sun kama aikin gwamnati. Ga dai liman nan zaune, yaro nawa ya koyar? Ɓangaren mata mutum nawa ya koyar? Da za a ce ina liman ke zama, wani unguwarsa ma bai sani ba. Gobe da za mu ga liman an bashi sadakan motar miliyan 30 kadai. Miliyan 30 fa yanzu ba wasu manyan kuɗi ba ne, a da ne suke kuɗi. A ba liman sadaka motar miliyan 30, sai mu fara tuhumar shi, ko dai kuɗin islamiyyan mu ne ya tattare. Wallahi haka halin mu yake. Allah ka gyara zuciyarmu. Kuma ba za a daina faɗi ba, ku ci gaba da faɗi. Gaskiya gaskiya ce. Wa kana al-Hasanu wa Qatada yaqulani, Hasan da Qatada suna cewa la yus'alu anhum ibnu Adam thalathun, la yus'alu anhum ibnu Adam yawm al-qiyama. Abubuwa uku Allah ba zai tambayi bawa ba ranar tashin alkiyama. Wa ma khala ko wa ma khala hunna fihi al-mas'ala, abinda ba su ba za a tambaye ka. Wal hisab, kuma akwai hisabi, illa ma sha Allah, sai dai abinda Allah ya so. Na farko, kiswatun yuwari biha sawatahu, tufafin da mutum yake rufe jikinsa, wannan ba za a tambaye shi akan tufafi ba, tufafin rufe jiki. Sannan wa kisratun ya shuddu biha sulbahu, da wata 'yan loma loma da yake ɗage yake ƙarfafa bayansa da ita, bi ma'ana yake ɗan ci yana samun ƙarfi. Wa baitun ya zilluhu, da gidan da yake rufe shi. Wayannan abu ne da Allah zai kawo da kai akai a fahimta waɗannan malamai, saboda abubuwa ne da mutum dole bai rayuwa sai da su. Ana ganewa? Bai rayuwa sai da su. Gidan zama, kowa yana buƙatar me? Gidan zama. Eh. Wa ilaika hadhihi alqissa an a'zami thalatha. Ga wata kissa nan za a baka na mutane uku mafiya girma, shine a'zamu thalathati rijal fi dawlati islamiyya, mutum uku mafiya girma a gwamnatin musulunci. Al'ula, na farko dai, ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah karan kansa, wa Abubakar wa Umar, da Abubakar da Umar. Abubakar na manzon Allah, Umar na manzon Allah. Eh, maso uwa ya so ƴaƴanta, ko gani ya kau da idansa. An samu hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama za ta yaumin, wata rana manzan Allah ya fito, fa idza huwa bi Abi Bakar wa Umar, annabi ya gamu da Abubakar da Umar. Fa kala, ya ce, ma akhraja kuma min buyutikuma hadhihi sa'a? Can ana tsananin rana wajen su, ana ganewa, rana ake, ba a cika fitowa da rana ba tun lokacin can. Me ya fito da ku da rana tsaka irin wannan tsananin zafi? Hadhihi sa'a. Kala, suka ce, alju'u ya Rasulallah, yunwa, ba abin da ya fito mu sai yunwa, ciki ba komi, mun fito nema abin da za mu ɗan liƙa wa ciki. Kala, annabi ya ce, wa ana wallazi nafsi biyadihi, ni ma ina muku rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, la akhrajani allazi akhrajakuma, abin da ya fiddo ku ni ma shi ya fiddo ni. Me kenan?
Yunwa. Wannan in banda annabi ya faɗa, da wasu sun ce ba haka ba ne. Annabi ya wuce haka. Ai yadda Allah ya so haka ya halicci annabi. Da ya so sai ya halicce shi kamar mala'ika Jibrilu, bai ci bai sha. To amma sai Allah ya annabi yana ci yana sha. Haka Allah ya yi shi. Kuma wannan magana ita ce gaskiya, kuma haka take. Annabi mutum ne, a daina muku ƙarya annabi. To in ba mutum ba menene? Mutum ne. Magana ka ce ba kamar kowa ba, dama wannan abin ja ne. Ai ko mu ya mu mutane, ai ba kowa yake kamar kowa ba. Wani ya me ya ɗaran ma wani. Shi ko annabi ya ɗaran ma kowa. Annabi ba kamar kowa ba ne, wannan kuma babu ja a kai, amma dai mutum ne. Cewa ba mutum ba ne ɓarna ce. In ka sa shi cikin aljanu ɓarna ce, in ka kai shi cikin mala'iku ɓarna ce. Ka bar shi a mutum. Ana ganewa? Yawwa, ka gaya musu inna ma ana basharu, ni mutum ne, ni mutum ne. Haka aka ce annabi ya gaya mana. Ya ce ba abin da ya fiddo ni sai abin da ya fiddo ku, yunwa. Ƙomo, annabi ya ce ku taso. Ko faƙamu ma'ahu, suka tashi tare da shi. Fa'ata rajulan min al-ansari, annabi ya je wajen wani mutum cikin mutanen da ake cewa al-ansar, mutan Madina, wanda kaga shine Abu Ayyub al-Ansari. Ana ganewa? Annabi yana da aminai wanda yana iya zuwa gunsu ya karɓi wani abu in baya da shi, ko rance ko ya buƙata ma su bashi, saboda annabi ya yarda da su. Duk wanda annabi ya taka ya je gidansa, annabi ya yarda da shi. To kuma ko gobe akwai wannan. Yauwa, kar ku haramta wa malaman ku yin abokantaka da wani mutum don yana da ilimi ko arziki. Yau da za a ga malamin addini misali gidan Dangote, kila Dangoten classmate ɗin shi ne, ko ba haka ba? Ko suna da wata alaƙa, ya je wajensa sai a ce kai, malaman nan sun lalace, akwai kwaɗayi. Ko ka ce wai a ce malaman nan akwai son kuɗi. Dama akwai wanda bai son kuɗi? Don Allah in ka samo ka nuna man guda wanda bai son kuɗi. Jama'a muna ganewa? Akwai malaman da na sani wayanda Allah ya sa sun samu kuɗi. Akwai abokin karatunmu, tare muka yi karatu da shi, muka yi ta gwagwarmai firamare, aka yi gwagwarmai sakandare, aka je polytechnic tare. To shi Allah ya sa karatun shi ya ɗore, kuma yana da rabo a ciki. Ana fita makaranta bai daɗe bai samu aiki a NNPC. Tuni yanzu ya sha kwana, ya yi nisa, ya tafi. An lura? Allah ne ya so, kuma ɗan uwanmu ne almajirin karatu. Ko motar da yake hawa ka gani, ka san wannan dai a nan duniya dai kam. Ko me ake cewa, menene yan uwa Nabi Yusuf suka ce mashi? Laqad atharaka Allahu alaina, ta wannan gefen dai. Ko ba haka ba? Allah ya bashi. To yanzu wata rana sai aka ce wani dalili ya sa ka je gidan, ce eh, an zo gidan masu kuɗi. Ha, ba wani mai kuɗi ba ne, shine abokinka na jiya. Yanzu nan da yawa kila kana da irin wannan abokin da kuka taso tare, Allah ya bashi arziki. Kullum muna ƙoƙarin mutanen mu su tarbiyyantu, su daina cin mutuncin malaman addini. Ana ganewa? Domin yanzu an ɗauki hayar wasu mutane a TikTok, a Facebook, a social media, aikinsu kawai shine zubar da mutuncin malamai. Ana ganewa? Yawa, sai dai idan an ga mutum shi ma tsaye yake. Ko kwanan nan da kake ga da gangan wa'annan su dan wane ne shi fa suka kai wa wani malami hari, suna neman cin mutuncinsa, Sheikh abin nan Bashir abin nan Sokoto. Shi yasa ya bashi labari, ce to ka sani ni dan boko ne, boko ma na fi ka boko, kuma ni ne wanda na ɗauki nauyin sama da mutum 7,500 suka yi boko. Ko ba haka ba? Yawa, ai kila mu ne gajeren danga mai sauƙin ƙetara, amma wanda za ka taɓa wani ya fi ƙarfinka. Sun rena malaman addini. Da an ga malamin addini kawai a walakance ki. Wannan ɗabi'a da aka ɗauki wasu haya sai sun ga, to yanzu wai wace riba za ka ci idan aka daina ganin mutuncin limami, aka daina ganin mutuncin malami? Wai malamai sun zama malaman gwamnati, malamai sun zama malaman gwamnati. Ba ko ina ake faɗa da gwamnati ba.
Idan gwamnati ta yi daidai, a faɗi daidanta, a yaba mata, a yi mata addu'a da fatan alkhairi. In ta saba, a faɗi abin da bai yi daidai ba kuma a ja kunnanta. Amma ba aikin malami ba ne muwajaha da gwamnati ko da yaushe. A'a, inda ta yi daidai a wafaka ta, inda ta saba fa a gaya mata. To amma ina, malamai sun je kwaɗayi, malamai sun yi kaza, malamai sun yi kaza. Haka dai za ku mutu da bakin cikin malamai. Bari ma tukun sai kuɗin sun shigo. Ha, to ba na Allah ba ne? Malami nawa ne mai kuɗi a tarihi? Ka je ka duba. Ga kuɗi ga ilimi, abin ma ya fi tafiya daidai. Sai littafi, ya gina masallaci, ya gina ɗalibai. Malami nawa yake taimakon malamai, tura ɗaliban ilimi, tura su makaranta? Wannan Dr. Idris Abdulaziz, Allah ji kansa da rahama, ɗalibi nawa ya gina? Tun da shi Allah ya bashi abin hannu, ya biya ma wasu boko, ya biya ma wasu makarantu addini, ya kai wasu ƙasar waje, ya ba wasu zakka, ya ba wasu jari, ya taimaki wannan, ya taimaki wannan. Kuma gashi nan ya bar asaru, wurare da ake bauta Allah bayan tafiyarsa, ana bautawa Allah kuma ana karatun addini. Ka rabu da batun kurakuransa. Dama a ce Dr. Idris ba da kurakurai? Ba dan adam ba ne? Akwai wanda ya kai 10 ne? Ai kowa mai ake cewa tara yake, dan adam ne, bai kai 10 ba, dole yana da gazawarsa. Amma in za a yi adalci, a kalli abin da ya yi mana na alkhairi, a kau da kai daga kurakuransa mana, in dai mutum adalci zai masa. Kuma mutum ne mai gudun duniya, ɗan gwargwadon abin da yake iyawa. Amma ina, kowa ya tashi kai hari malami ya sani, ci mutuncin malami. To yanzu dai ga Annabi ya ce a je gidan wani. Mun gane saƙon? Shine saƙon. Yunwa suke ji. Annabi ya ce ku tashi mu je gidan wane, wani mutum daga Ansarawa. Fantalaka faja'ahum bi izqin, ko suka je, ya zo musu da jijiya za ce ko tushe, ya zo musu dai da dabino, wato sanda guda ta dabino. A ciki akwai busurun, akwai tabrun, akwai ratsabun, akwai burarre, akwai nunanne, akwai ɗanye, duka dai duk kalan da akwai busasshe wanda ya bushe, akwai wanda ya nuna, akwai dabinon da kuma ya bura. An lura shi bura yayi bai gama abin nan ba, akwai wanda ya nuna tsaf, akwai wanda har ya bushe. Dabino kala kala, su ci wannan, in wannan kake so ka ci wannan, wannan kake so ka ci wannan. Farko ya kawo musu dabino, kamar ka ce fruit yanzu, a ɗan shashe baki. Ya kawo musu wannan. Faƙala, ya ce kulu min hadhihi wa akhadha midiya, ya ce ku ci wannan. Sannan ya sake ɗaukar wuƙa, aka ga ya fita da wuƙa. Fa dhabaha lahum, ya yanka masu tunkiya. Fa akalu min shati, suka ci tunkiyan nan. Wa min zalikal izqi, suka ci wannan wato bin ɗin dabino, tushen jijiya za a ce ko me, sanda za sandar dabino, duta ko sandar dai da dabinon. Wa sharibu, suka sha ruwa. Yanzu dai saƙon shine Annabi ya tashi bai ci abinci ba, sahabbansa biyu ba su ci abinci ba. Annabi ya jagorance su aka je gidan Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari mutum ne da yawa Annabi farin sani, dan shine mai masaukin manzon Allah. Da ya kalli yanayin Annabi yadda ya zo, ya gane cewa Annabi yana buƙatar abinci. Nan take ya je ya kawo abin da za a fara taɓawa kafin kuma a gama soya nama, a gama farfesun shi, a zuwa ajiyewa Annabi. Tunkiya yanka mai. Yanzu a ɗauki hoton malamai, meeting fa za a kira malamai saboda iskanci. Malamai aka kira meeting fa, sai a samu wani yana ɗaukar sa a bidiyo da yawan abincin da malami ya zuba a plate, yana ɗauka yana yaɗa duniya: kun ga malaman nan ko an kira su gidan gwamnati, kun ga irin abincin da ake ba su, da haka ba za su yi faɗin gaskiya ba. Wai an ba malami ɓantalan kaza, ɓantalan kaza, wai shi zai hana malamin faɗin gaskiya? Ai wanda ya kira ka meeting dole ya baka abinci. A nan an yi meeting na Supreme Council na shari'a, a zo a wuni ana yi, wani lokaci a kwana ana yi. Mun yi meeting na addini a garin nan, a kwana har gari ya waye. Dan an baku abinci sai me? Saboda irin waɗannan marasa mutunci. Akwai lokacin da aka yi abincin Turawa, wai "Serve yourself", ka ji wani Turanci na rashin kunya. Ya kamata malamai na zaune, kowa a zo a aje mishi abinci ihtiraman, saboda girmamawa. Amma tun da Turanci za a yi, Sai aka sa limamai da malamai, kowa yana layi da ɗan kwano a hannu, ya ɗan ya soki wannan, ya tsikari wancan. Wala akwai malaman da na ce dole su zo su zauna, irin su Dr. Jalo Jalingo da manyan malamanmu dai, na ce su koma su zauna, sai ni in je in yi layin a samo abincin zo ba ni sake koma in yi layi a zo ba wannan. Saboda wani yana iya ɗaukar hoton malamai da plate a hannu ya buga a TikTok ya ce ga malamai na bara, saboda bai da mutunci, ba ɗan arziki ba ne. To na rasa dai wannan bala'i. Shi wai abincin nan me shi? Idan ba ku yi niyyar ku ba malamai abinci ba, malaman ku ce kowa ya fito da abincinsa daga me? Daga gidansa. Me a ciki? Amma a ce wai dan kun kira malamai mitin an aje abinci a nan, wani yana sa bidiyo yana ɗaukar su, a nuno malamai suna cin abinci, duk sanda zai yi loma sai ya juyo da gudu. To malami baya loma ne? Bai cin abinci ne?
Malam, shi sa nake ga kalli tarihin mu, jahilcin mu ne yawa da wawanci.
To To
Me abinci? Kan Larabawa suke ba mutanen su abinci wanda ba malami.
Abinci bai zama komi ba a can wallahi. Wannan ganin ido na.
Abinci ya zama shine matsalar mu don malami kai.
Ai har bidiyo ake yi na malami liman da rawaninsa da komi, a ɗau bidiyonsa ana nuna wa duniya ga malam na cin abinci.
Amma malam, da su kai wata magana ba arewa kenan ba, banda kudu ba.
Ya haka ne su, amma duk da haka mu ma mu daina mana.
Eh, a namu ba za su daina ba, jahilcin da wannan bawan Allah.
To yan boko, ku ci gaba da karantar da mutane, ku da Allah ya sa kuna karatun addini. Wannan ba ɗabi'a bace mai kyau. Annabi gashi, annabi da kansa, kuma wannan abin baka iya goge shi.
Ai su suna
Annabi ya fito gida bai ci abinci ba, da shi da sahabbansa, ya ce a tafi gidan Abu Ayyub al-Ansari, saboda gida ne da suke da mutunci a gidan, kuma an san darajarsu, kuma kowa yana da inda aka san mutuncinsa. Annabi ya je aka ba su abinci suka ci. Duk fa har yanzu ba a kai kan saƙon ba fa, amma wannan abin da ake cewa mun tare shi ne. To bari a samu gaba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko suka ci suka koshi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakar wa Umar. Annabi ya ce wa Abubakar da Umar, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah da raina ke hannunsa, la tus'alanna ko la tus'alunna an hadha an-na'im yawm al-qiyamah. Wannan abin da Allah ya muku, kun fito da yunwa a cikin ku, Allah ya ba ku abinci kun ci kun koshi, to ranar lahira sai Allah ya tambaye ku akan wannan ni'ima. Akhrajakum min buyutikum al-ju', yunwa ta fiddo ku a gidanku. Mu ji magana fa, ka san wata magana in ba karatu ba ne sai wani ya ce san ba haka ba ne. Ya fidda ku daga gidanku, yunwa ta fiddo ku. Thumma lam tarji'u, ba ku koma ba, hatta asabakum hadha an-na'im, har sai da wannan ni'ima ta same ku. Eh jama'a, muna ganewa? Wanda kuma aka ce fa in kana azamu thalathatu rijalin fi hadhihi al-umma, idan manyan mutane da suka fi kowa daraja a wannan al'umma, manzon Allah da Abubakar da Umar, sayus'aluna an na'imin hasaluhu limarratin wahida, za a tambaye su kan ni'imar da aka yi musu lokaci guda, ba da ju'in shadidin, bayan yunwa mai tsanani. Fa kaifa bina nahnu, kai ya za a yi da mu ɗin nan na yau, ashabal wajabatil yawmiyya, waɗanda muke cin menene, plate plate, wajaba, abin nan, breakfast, lunch, dinner, waye, wajabat al-yawmiyya ko as-salat, wanda har guda uku muke ci, har ma mun tilasta wa kanmu. Mu fa muka tsara kanmu cewa cin abinci sau uku ne a rana, ba wa shari'a ta kawo ba. Menene? Yawwa, ya buga turancin kuma haka yake fa. Ci nawa? Kuma sai Allah ya ban mu a haka, in ba mu ci uku ba wuya muke sha. An lura? Amma ba wanda ya ce sai an yi ci uku. Mutum na iya rayuwa da ci biyu, bai karya ba sai 10. Abincin dare ya ci kamar 5 na yamma zuwa 6, sai kuma gobe. To amma kuma duk da haka muna ci uku a rana. A banda yan tsokale-tsokalen fruit da ire-irensa. Na haka ya jama'a, gaskiya mun samu darussa a cikin karatun yau. Eh, na bismillah.
Kamar da ke gaya maka, tarihin mu za ka duba. Yadda mutanen mu suka mai da bara abinci da halayen mu, da yadda muka ɗauke ta muka mai da al'ada. Shi yasa muke da wannan sakarcin halaye.
Gaskiya ne.
Saboda me abinci?
Abu yana bani mamaki.
Matsalar da har yanzu muke fama da tun da muke ƙasar nan fa zuwa yau, kullum ita ake abinci. Kuma especially a arewacin Najeriya.
Wato wannan abin naka ya tuna min da wasu abubuwa, abin suna da yawa. Ana ganewa? Wallahi da yawa da kuɗi na nake zuwa in siyo abinci, in dai na zo da shi a boot. Wala an jima sai ka ji ko gobe da safe magana tana yawo cewa kaga malaman nan a ba su abinci su raba wa mutane sai su cinye. Wallahi haka mutane suke. Wannan ina gaya ma har yau ba a daina mun wannan ba. Akwai wanda suke sai da wani gari a Zaria 50 kg da 10 kg da waye, nakan sa su kawo min nan Jabi in zo in karɓa. Wani lokaci buhu ɗaya, buhu biyu da gwargwadon ƙarfi. Ina son wannan garin. Duk lokacin da na karɓo garin nan na kawo gida, sai an kalle shi a matsayin abin da aka kawo mu raba wa mutane muka cinye. An lura? Na rasa abin da ke zuciya al'ummanmu. Kuma garin nan ka karɓe shi ne ma kila sai ka cinye ka biya. Amma an waye gari mutum saboda wato baƙin ciki yake yi ka ci abinci ba da wa'azi kake ba, to ka shiga uku. Ni abin da kawai na fahimta kenan.
Assalamu alaikum malam, kamar kai yanzu yanda Allah ya hore maka zuri'a kake da ƴaƴa fiye da 30. Burinsu shine ka zama kana iya tura ƴaƴanka almajiranci. To shikenan burin ka za ta.
Sai a samu hujja a ce wane ya gaza.
Shi ne damuwa. Ka ci baya, kar ka ci gaba.
Wannan abin da aka yi ɗazu kenan. Wani ɗan uwa tare muke sallar Juma'a. Ko abincin nawa nake so wurinsa zan karɓa, sai na samu kuɗi in bashi. To da zai zo min da irin wannan buhun, wannan buhun, wannan buhun, wannan aka zo ana saukewa a mota. Wani ya tsaya ce, "Malam, mu tsaya ne?" Shi fa wannan abinci ne da aka karɓa sai an samu kuɗi a ba da, amma yana ce, "Malam, mu tsaya ne? Na annabi ne?" Ba abin dariya ba ne. Kuma wallahi jama'a, kaman karatun farko ne na yau, ba wai kadai yunwa ke damunmu ba, a'a, hada rashin mutunci. Yanzu don Allah akwai tarbiyya a ce limamin ka mai baka sallah ka zo ka shine abokin wasan kama kenan. An lura? Mu tsaya ne. Ƙarshe yana iya sa a yi maka warwasan abincin. An lura? Kuma a baka da bashi. Yanzu da za ka kasa biyan bashin abincin nan, a ga an zo an maka tsaye za a yi cin mutunci. Yana cikin wanda za su ji daɗi. Wallahi jama'a, mu gyara halinmu. Wannan ba ina faɗin dan kaina, ina jin abin da ake faɗa game da malaman addini. Zama malamin addini ya zama kamar crime, kamar laifi ne mu a nan. Kuma ni'ima ce fa Allah ya mana. Yawan malaman da suke mana wa'azi ni'ima ce Allah ya mana. Mu ya kamata mu dage mu ɗau nauyinsu ma. Idan haka zai yiwu, idan bai yiwuwa mu ba su da ubangijinsu, mu ba su Allah ya ba su. Amma yadda ake faɗi abin babu daɗi. Irin 'yan tokin nan da ke zuwa suna raba ƙasusuwa ko nama ne da ƙashi, 'yan toki. Wallahi in suka zo suka raba naman nan suka tafi ko, kawai aron masallaci na ba su, filin masallaci na ba su aro, su zo su sauke naman su, su raba da kansu, su ɗau hoton su tafi. Suna tafiya sun bar mani bala'i. Wallahi sai zagi. Me yake damun zuciyarmu?
Da kuke da malaman su suka zama fila a cikin al'umma. Wallahi inda ba addinin Musulunci a Hausawa, wallahi da mun Wallahi da ba wannan magana ake.
Subhanallahi. To Allah ya ba mu iko a jure. Kuma muna faɗin wannan don wanda ya zo karatun ya gane wani abin ma da ba kyauta aka baka ba. Za su zo su raba wannan naman nan na 'yan toki. Ina ja duk kusan 'yan tokin na masu raba 'yan ledan nama. An sha a raba na sama da mutum 100 nawa, ko ƙwara ɗaya ban ɗauka ba, ko ƙwara ɗaya ban shigar gidana ba. A raba nan ya ƙare, amma shagon mai shayi, wancan daba, waccan daba, da yake Bahaushe akwai bala'in gulma. A'a, in dai gulma ne, Bahaushe akwai gulma. Sai ana faɗin cewa yanzu a kawo nama, mu nan a ce ba mu samu ba. Yanzu akwai wanda zai iya ba da nama kowa ya samu? A layi ɗaya ma kana iya ba da nama? Sai da sallah da ta wuce, ba wannan ba, wacan ƙarama, sai da nema wani kaca-kaca saboda ya wuce iyaka. Haɗa kuɗi fa muka yi, jama'a da yawa aka siyo sa aka yi watanda. Amma sai yana cewa wai wanda ya gina masallaci shi ya aiko sa a raba sadaka. Zan iya tunawa mai son 10,000 bata cika ba, ya ce ba za a taɓa son shi ba, sai an ba shi 10,000 shi. Aka sake bubbugawa, 10,000 nan ta fito.
Aka zo aka yanka sa, aka raba, kowa ya ɗauka sonsa. Amma wani mutum ne ya ba da sa. Wai yaushe Bahaushe zai daina gulma? Abin yana bani ma, kuma wannan yana faruwa ne kadai akan dan wane yana wa'azi. Shi mai wa'azi bai sana'a, shi bai samun kuɗi, Allah ya kawai talauci ne abokinsa. Ba daidai ba ne, mu gaya kanmu gaskiya. Kuma muna roƙon Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ya gyara al'ummarmu. Wannan abin bai yi ba, bai yi ba. Allah ka ba mu iko mu gyara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.